محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نور سطع في المدينة، من سادت سجوده، من ساد شهوده.
Allah ya gafarta malam, da farko mune maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
In Allah ya so, cikin ci gaba da gabatar mana da bayani a dangane da hukunce-hukuncen aure a addinin musulunci da malam yake yi mana, gabar da malam zai yi mana bayani a kai ita ce hukuncin zihari.
Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Hakika zihari wani abu ne da yake faruwa tsakanin miji da mata, wanda shi kalman zihari asalinsa a harshen Larabci daga gadon baya ne, daga zaharu ne, wanda zaharu yana nufin gadon baya.
Na'am.
Duk wani abin da yake akwai zaharu akwai baɗanu, wato akwai ciki da bai, akwai gaba da baya, akwai sama da ƙasa, akwai kuma fili da ɓoye. Don an ce an yi wa mace zihari ko an ce mutum ya yi wa matarsa zihari, abin da ake nufi ya ce gadon bayanki kamar na babata. Saboda haka wannan wani tashbihi ne wanda yake da rukunan tashbihi guda huɗu. Akwai almushabba, akwai almushabbahu bihi, akwai adatu tashbihi, akwai wajhu shabahi.
Shi tashbihin me kenan malam?
Wato kamantawa.
Na'am.
Misali mutum ya ce gadon bayan matarsa kamar na babarsa ne. To wannan abin idan mutum ya faɗe shi, to hukunci ya hau kansa na shari'ar musulunci, cewa wannan mata tunda babarsa haramun ce a gare shi, matarsa halacce a gare shi, sai shari'a take ganin bai dace ba mutum ya kamanta wani ɓangare na jikin mahaifiyarsa da matarsa, to kamar ya kamanta halal ne da haram. To saboda wannan ɓarnar da wannan taɓargazar da katobara da sakin baki da ya yi, sai shari'a ta kafa masa doka ba zai ƙara kusantar wannan mata ba sai ya yi kafarar wannan katobara da ya yi. Shine za mu ji bayaninta na azumi 60 ko 'yan tabawa ko ciyar da miskini 60.
To kuma abin ya tsaya ne akan gabar gadon baya kai ko irin su hannaye da ƙafafu da duk wata gaba ta jikin ta in ya kamanta ta?
To a fassarar malamai suka ce abin da ake kira wato zihari shine mutum ya kamanta matarsa ko wani gaba nata da wanda ta haramta a gare shi, ko da zuwa wani lokaci ne da wani shashi nata. Malam Ibn Qudama yana cewa abin da ya sa ka keɓance baya ake cewa zihari, saboda shi ita ce gabar da ake hawa kanta, wato kamar dabba za a hau ana cewa an hau gadon bayan dabba. To saboda sai aka ga wannan kamar da mutum ya faɗi wannan an san cewa kamantawa da ya yi kamantawa ce ta ɓarna. Domin yadda ya halatta ya yi mu'amala da matarsa ba haka ya kamata kuma ya yi mu'amala da babarsa ba.
Okay.
To saboda haka zihari ba wai yana cikin hukunce-hukuncen aure ba ne, to amma tunda yakan dakatar da alaƙa ta zamantakewa aure tsakanin miji da mata, yasa malamai suke kawo shi a cikin wato hukuncin aure.
Na'am.
Dangane ga hukuncin abin da ya shafi mai hukuncin zihari a musulunci, zihari haramun ne. Haramun ne mutum ya kamanta jikin ko wani gaba, ko wanda za mu ji iya gaɓoɓin da hukuncin kowace gaba, ya kamanta wannan da mahaifiyarsa. In yi haka ya aikata katobara, ya yi barna, ya yi sakin baki, ya yi taɓargaza.
Na'am.
Kamar yadda Allah ta'ala ya ce allazina yuzahiruna minkum min nisa'ihim ma hunna ummahatihim, waɗanda suke wato kamanta shashin jikin mahaifansu da matansu, ai su matan ba iyayensu ba ne. In ummahatuhum illa allai waladnahum, iyayensu mata su ne waɗanda suka haife su. Wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura, Allah ce suna faɗan mummunan magana ne da kuma kiran ƙarya. To amma Allah mai afuwa ne mai gafara, shi sa ya kawo yan mafita.
Na'am.
Malamin kan yana cewa yin zihari haramun ne, kama fuskanci za ka yi ziharin kamar yadda Allah ya ba da labari, wannan magana ce da take kiran ƙarya ce ko mummunan magana ce, wanda duka guda biyu nan haramun ne. Kasancewarsa wato abin ƙi kuma kasancewarsa ƙarya da mutum ya ce anti alayya ka zahar ummi, wato ke kamar gadon bayan babata kike a gare ni. Kaga wannan ai ba haka ba ne.
Na'am.
Saboda haka mutum ya ba da labari kuma ya ƙirƙiri magana. Bada labarin shine kamanta mahaifiyarsa da babarsa.
Kuma da hukuncin da wannan haramun ne, wannan halal. To malamai suka ce zihari yana da rukunai guda huɗu. Zihari ba zai tabbata ba sai an samu waɗannan rukunan guda huɗu. Rukuni na farko shine almuzahiru, wato shi mijin da zai yi ziharin. Sai kuma almuzaharu minha, ita matar da za a kamanta ta. Sai almuzaharu bihi, uwar da za a kamanta matar ko yan uwan uwar ko dai wata duk ta haramta. Sai kuma sigatu zihari, yaya ake yin wannan zihari din, wanda jama'a da yawa muna yin ziharin ma ba mu sani ba, balle mu hukuncin sa. To muka ɗau rukuni na farko, shi miji, wanda shi kaɗai ne yake da ikon yin zihari din. To Allah subhanahu wata'ala ce allazina yuzahiruna minkum min nisa'ihim, kaga kenan maza suke yi. Saboda haka namiji shine mai yin zihari ga matarsa. To idan mutum yayi wannan din, ya kamanta matarsa ko wani shashi na jikin matarsa da mahaifiyarsa, to shine wannan hukunci yake hawa kansa. To amma idan ita mace ce misali ta ce ita kuma ta kamanta mijinta da babanta fa, to an ce wannan wasu malamai da yawa sun ce ai sam ita mace ba ta zihari. Saboda haka in ma ta yi magana ta yashashiya ce. Amma wasu malamai suna ga akwai wata mata a cikin shi, Aisha bintu Dalha, ita ce matar Mus'ab bin Zubair, ta ce idan na auri Mus'ab bin Zubair to a ce ainihin kamar na kamanta shi ne da mahaifina. To kuma sai daga bata aure shi din. To sai aka bata, aka ta tambayi malamai na Madina cewa me mafita game da abin da ta faɗa, sai suka ce ta yi kafara, shine ta yanta wani bawanta wanda kuɗinsa ya kai kusan 2,000, ta yanta shi sakamakon wannan abu da ta yi. Kenan kaga ba a so mace ita ma ta yi haka ba. Duk da malamai suna ga ita mace ba ta cikin layin wanda zai yi zihari, to amma dai bai kamata ta dinga kamanta mijinta da babanta ba, wanda za mu ji bayani kuma ta ɓangaren ko ƙauna ko soyayya ko jin daɗin zama ko kamar ta zama a fili ga ta ƙarara. To irin waɗannan za mu yi bayanin su a gaba. Rukuni na biyu, ita matar da za a yi zihari ko za a kamanta ta da mahaifiya ko ‘yan uwanta ko waɗanda suka shafe ta, lallai ya zama mutum matarsa ce ta shari'a, kuma ya zama akwai aure a tsakaninsu. So idan ba matarsa ce ta shari'a ko babu aure a tsakaninsu ba, ko misali ce duk matar da na aura to ta yi kama da babata, to kaga wannan ba za a yi la'akari da shi ba, don ba ta riga ta zama matar tasa ba. Dole sai wacce ta zama matar tasa tukunna.
Amma wajen faɗa ɗin wannan yana nufin sai in ya ƙudurce a ransa cewa yana nufin.
Ai da ya faɗa shi kenan, zahiri ake duba, ai ƙudurcewa ai ba wanda ya san abin da ke zuciya. Shari'a tana hukunci ne da abin da ya bayyana na ayyukan mutum, zuciya kuma an bawa Allah ita. Saboda haka sakin bakin da ya ɗin shine ya hau kansa. To sai kuma wacce za a kamanta ɗin da ita, wato ita uwa kenan da waɗanda suke da alaƙa da ita. To malamai sun ce wannan ya zama dangi uku ne. Na farko ita kanta uwa, misali ya kamanta ta da babarsa, ya ce gadon bayanki kamar na babata ne. To wannan shine asalin ma zihari ɗin kamar da ya zo ana yi a zamanin jahiliya. Ya zo hadisin Muhammad bin Abdurrahman bin Sauban, ya ce akwai wani ana kiransa Salman bin Sakhar al-Ansari, yana cikin Banu Bayada. Shine ya ce wa matarsa gadon bayanki kamar na babata ne har sai Ramadana ya wuce.
Ya ɗebi lokaci.
Ya ɗebi lokaci, wanda in Ramadan ɗin ya wuce kenan zai iya ci gaba da mu'amala ita, ba haka ba ne. To da aka yi rabin Ramadana ɗin kuma sai ya je sadu da ita. Sai zai samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi labari. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka je ka yanta baiwa. Sai ce ai bani da baiwar da zan yanta. Ya ce to ka yi azumin wata 2. Ya ce ba zan iya azumin wata 2 ba. Ya ce je ka ciyar da miskini guda 60. Ya ce ba ni da hali. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Urwatu bin Amr, je ka bashi dabino da zai ishe shi, wato wajen kwano 15 ko 16 da zai ishe shi, ya je ya ciyar da miskini. Ya ce je ka ciyar da miskini da wannan abin da aka baka.
Wannan sakamakon lokacin da ya ɗiba bai cika ba ne.
Yawwa, da lokacin ya cika shi kenan ta dawo halacci. Na biyu kuma ya kamanta wannan matar tasa ba da babarsa ba, amma da wacce ta haramta a gare shi ya aure ta har abada, kamar kakarsa, kamar kanwar babansa ko yar babansa wacce suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya da babansa, kamar kanwar babarsa ko yar babarsa da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya da babarsa, kamar yar uwarsa da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa daban uba daban, ko kuma yar kanwarsa ko yar yarsa wacce suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, ko yar ɗan uwansa da suke uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, ko kakarsa. Duk da waɗannan da muka lissafa a baya ɗin nan, waɗanda suka haramta mutum ya aura ɗin nan wajen guda 14, 7 na shan nono, 7 na Na nasaba, sai kuma bakwai da muka ce na surukuta. To waɗannan ɗin su na nasaba ɗin da na shan nono wanda suka haramta a gare shi har abada, su ma duk ɗaya ne in ya kamanta su da matarsa. Domin hukuncin uwar daidai yake da hukuncin waɗannan. Saboda haka waɗannan shi ma an ɗauke shi a matsayin wato yayi zihari. Don haka sai yayi wannan kafara da ake ta zihari kafin ya ci gaba da mu'amala da matarsa. Idan ko ya dage akan cewa ai ba zai ma dawo ya ci gaba da mu'amala da matar ba, to kaga kenan ba shi da kafara a kansa, tunda ya kamanta ta kuma ya sallako sun rabu ko shekara 1000 ta duk sanar da ya sake aurenta, to ba zai sadu da ita ba sai yayi wannan kafarar na wannan ziharin da ya na kamanta matarsa da babarsa.
Kenan kamantawar yana jawo a yi rabuwar aure?
Baya jawo a yi rabuwar aure, amma yakan zai jawo ba za a sadu ba.
Dole sai an yi wannan.
Sai an yi wannan. To idan mace ta ga mijinta ya yi zihari kuma ya ƙi ya janye, ma'ana bai dawo ya ci gaba da mu'amala da ita ba, to tana iya kai ƙara ga alƙali. In ya ce shi ba zai yi kafara ba, ba zai janye wannan magana ba, to alƙali yana iya raba auren. Dan ba haka ba sai su zauna kenan dindindin babu mu'amala aure a tsakaninsu. To kaga ko an cutar da matar.
To ya kuma hukuncin auren idan ya dawo ya ci gaba da mu'amala da matar tasa amma bai yi kafara ba?
Ya aikata laifi. Ita ko mata haramun ne ta bashi jikinta ya ci gaba da mu'amala da ita har sai ya yi kafara. Saboda haka istighfari zai ta yi, kuma kafara dai na nan a kansa, ko mutuwa ya yi sai an fitar da wannan haƙƙin kafarar daga cikin dukiyarsa kafin a raba gado. Saboda haka wannan haƙƙi yana nan. Amma idan misali matar ta rasu, shikenan ba kafara a kansa. Tunda dama abin da zai sa ya yi kafara shine dawowa ya ci gaba da mu'amala aure da ita. Tunda ta rasu shikenan. Shi ko in ya rasu bayan ya yi zihari sai ya rasu, to wasu malaman suna ga shikenan magana ta ƙare, ai tunda ba maganar sadu. Wasu kaga a'a, ai tunda akwai kafara a kansa bashi ne na Allah, shikenan, saboda haka sai yayi wannan kafara. To kashi na uku shine ya kamanta ita matar tasa da wata daga cikin matan da ya haramta aure su amma zuwa wani lokaci. Ka kama kanwar matarsa, ai ya haramta ya aure ta ne dan yana auren yatta. Ranar da suka rabu da yatta ko ta rasu zai iya auren kanwar bayan ta gama idda. Hakanan kuma kanwar babanta ko kanwar babata ko yar babanta ko yar babarta da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, duk yana iya auren su, amma da sharaɗin sai in sun rabu da wannan ko kuma ta rasu ko sun rabu ta gama idda, sannan ne yake da iko ya auri wato waccan. To duk waɗannan da suka zama haramun zuwa wani lokaci, to su idan mutum ya kamanta su, kamar misali ya ce jikin ‘yar uwan matata ko ƙanwa ko yar babar matata ko ƙanwa ko yar baban matata sun yi kama da gadon bayan babata. To kaga a nan shine malamai suka yi maganganu guda biyu, wasu suka ce wannan ba zihari ba ne, wanda shine mazhaban malam al-Imam Abu Hanifa da al-Imam Shafi'i da ta ruwaya daga al-Imam Ahmad. Wasu kuma suka ce a wannan zihari ne, wannan shine mazhaban al-Imam Malik da wata ruwaya daga Imam Ahmad, cewa idan mutum ya kamanta matar da ta haramta gare shi zuwa wani lokaci, to shi ma duk hukuncin su ɗaya ne. To idan mutum kuma ya kamanta matarsa da namiji fa, kamar ya ce ke kin yi kama da gadon bayan babana, shi ma hukuncin su ɗaya. To wasu malamai suka ce wannan ai ba zihari ba ne, tunda an san ai ba shi da wata alaka da mahaifinsa in ba ta girmama ba. Saboda haka babu wannan. Amma wasu a cikin mazhabin malam al-Imam Abu Hanifa suna ga wannan zihari ne. To tun da gadon baya shine asalin abin da ya zo, wannan ya sa ma ake kiran abin zihari daga zaharu na gadon baya. To idan mutum ya ɗauki wata gaba, misali ya ce wa matarsa ke a gare ni kamar cikin babata ne, ko kamar hannun babata, ko kamar kan babata, ko kamar gashin babata, ko kamar bakin babata, to duk wannan za a iya ɗaukarsa a matsayin zihari, tunda ba wanda shari'a ta kawo ɗin ba ne.
Ba na gadon bayan ba
Ba na gadon bayan ba ne. Wasu ɓangarori ne na jiki, za a iya ɗaukarsa a matsayin zihari ko da farce ne kuwa. Wasu ka ce eh, duk wani abu da ya shafi jikin babarsa idan ya kamanta matarsa da shi, wannan ana kiransa zihari, wanda shine mafi yawan malamai suka tafi akai. To amma suka ce idan wato gaba ce wacce take kamar misali a mazhabar mu ta Malik, sun ce zihari in mutum ya yi kamanta kowane shashi na jikin matarsa da babarsa ya yi zihari, kai ko da kuwa yawun bakinta ne ko hawayenta ko guminta ko majinarta ko jininta ko gashinta, kai ko da farcenta ne.
In dai ana alakanta da jikin.
Yawa, in dai ana alakanta shi da jiki, shin abin nan wanda yake zaune dindindin ne ko wanda yake cirowa ne a iya aske shi kamar gashi da farce.
Ko kuma abin da yake fita daga jiki ne kamar su gumi, su hawaye, su bawali, su fitsari, su waye da sauransu. Suna ga duk wannan girman uwa ya wuce mutum ya zo ya yi wasa da ita. In ka duba a wannan gurin, ai uwa ake karewa da mutuncinta. Kada ɗa ya faɗi wata magana wacce take akwai rashin mutunci kuma ta koma zuwa ga mahaifiyarsa. Sannan kuma wasu malaman suna ga a'a, sai gabar da ya zama ɗin ana iya yin zihari da ita, wacce an taɓa ake jin daɗi ko abin da ya kama da haka, shine zihari yake hawa kansa. Amma irin gabar da mazhabar Shafi'iyya, duk wata gaba da ba a ambatonta don girmamawa ko abin da ya kama da irin wannan, to shi ba za a ɗauke shi a matsayin in mutum ya kamanta wannan yayi zihari ba. Wannan shine mazhabar Imam Shafi'i. Kenan kaga dai abin da ake buƙata, ɗa ya zama ya kiyaye mutuncin mahaifiyarsa kuma ya kiyaye darajar matarsa. Kada baki wataran jin daɗin zaman aure ne sai ka ga mutum yana cewa ka ai ni kamar uwata ma na ɗauke ki. Kaga a nan bai ce gadon wani shashi ne, a'a, na ɗauke ki kamar uwata. Nan zai iya ɗaukan fassara biyu. Domin zihari, kamar da malamai suka faɗa, yana da sigogi iri-iri. Akwai kina'i, akwai sarihi. Sarihi shine mutum ya bayyana ƙarara cewa wannan shashi ko wannan ɓangare na jikin matata yayi kama da na babata. Kaga wannan ƙarar kenan. Amma in abin mutum ya ɗauki abin a dunkule ya ce ka aini matata wato kamar uwata nake ganin ta. To kaga a nan ba za a ce yayi zihari ba, sai an bincika. In yana nufin saboda kulawar da take da shi, da kyautatawa da take masa, da damuwa da ta da shi, da binciken halinsa, da riƙonsa da amana.
kyautatawa,
Ka san ba mai riƙon mutum da amana kamar mahaifiyarsa. Komai kaga mahaifiyarka ta yi maka to soyayya ce, ko da an samu kuskure a ciki, ita so ne yasa ta yi wannan. To saboda haka idan wannan ne yasa ya faɗi haka, babu laifi. Amma in yana nufin kamanta wani shashi, to kuma sai aka samu da uwar tasa da matar tasa sun yi kama kwabo da kwabo, wanda kowa ma ya gani zai iya cewa kai, amma ta yi kama da babawa ne. To kaga wannan ba zihari ba ne, domin kama ce ga ta a zahiri, kowa yana gani. Allah cin ikonsa ya sa matarsa ta ɗauko kama ta mahaifiyarsa ko mahaifiyarsa ɗauko kama ta matarsa. Wannan ba za a ce ya yi zihari ba, sai dai in ya nufi ziharin a zuciyarsa. Domin abu ne a fili da ko ba shi ba ma wani ma zai iya faɗa ya ce matar wani ka ta yi kama da mahaifiyarsa, kamar tsagawa aka, kamar kwabo da kwabo. Kamar wani yake ga mai ce da an ga matar sai a ce wannan kanwar ka ce, saboda kusan kamar su ɗaya, shi ma kamar ce ta sa ma ya aure ta. Saboda haka sai jama'a suke kamar ko kanwarsa ce. To kaga wannan ba za a ce an yi zihari ba, domin abu ne da ya fito a fili karara.
Akwai gaba mai da ake yawan ambato kamar irin hanci. Mutane akwai yawan tanka hanci, a ce ai wani hancinsa kamar ya irin wannan ma in ya faɗa ya ce hancin tana da hanci kamar irin na mahaifiyarsa.
To in a zahiri hakan ne, hancin irin na mahaifiyar tasa ne, to babu komai. Tunda ai kamata zahiri wannan dole a faɗe ta, tunda an ganta ba za a iya ɓoye ta ba. Amma idan yana nufin kawai ya kamanta ta da halal ne da haram, matarsa halal ne, uwarsa haramun ce a gare shi. To idan ya ɗauki wannan halal ɗin ya kamanta da wancan haram ɗin, to a nan ne shari'a take gaba a kyauta ba. Kuma ba za a dawo a ci gaba da mu'amala ta aure ba sai an fitar da wancan haƙƙi na Allah da kuma kare wancan mutunci na uwa bisa wancan taɓargaza da aka yi. To tunda mun ce a lafazin yin zihari ya kasu kashi biyu, akwai wanda ake bayyana shi a fili ƙarara, kamar misali mutum ya ce na yi miki zihari, ko kuma ya kamanta cikinta ko bayanta ko cinyarta ko kai ko da kayan ciki na irin su hanta su waye, tunda abin da ba a gani ma. Balle kuma ƙarara ma ya ce ai gabanki kamar na mahaifiyata misali. To duk waɗannan taɓargaza ce yayi, kuma shari'a bata amince ba, kuma a fili yake ƙarara mutum yayi zihari, kuma sai yayi wannan hukuncin da za mu bayani kafin a dawo a ci gaba da mu'amala ta aure. To wanda kuma yake na kinaya shine wanda muka bayani cewa wanda zai faɗi wata kalma amma a ƙarƙashinta za a iya fahimta cewa ya dangana wani shashi na jikin matarsa zuwa ga shashi na jikin mahaifiyarsa, ko wannan kashi ukun da muka yi bayani, asali dai mahaifiya da babarta ita ma da babar babarta, da ya da ta ƙasa har zuwa jikan jika, da yar uwa shaƙiƙiya ko li abiya ko li ummiya, da yar ɗan uwa, yar uwar uba, ya ko kanwa, uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, yar uwar uwa, ya ko kanwa, uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya. Duk waɗannan da muka yi bayani su bakwai, da waɗanda ya sha nonon su su bakwai, wanda suka fito wato ta cikin hukunci bakwai su ma, to duk gabaki ɗaya wannan hukuncin su ya tafi daidai. Muna ma mun yi bayani idan mutum ya sha nonon mace, to ita ma hukuncin bakwai ya hau kansa. Ita uwarsa ce, ‘ya'yanta ‘yan uwansa ne, mijinta a matsayin babansa yake, don haka ‘yan uwan mijin.
Sun zama ammominsa, 'yan uwan matar sun zama khalolinsa, 'ya'yan wannan mata mazansu da mata, 'ya'yansu sun zamo 'ya'yan 'yan uwansa na shayarwa, su kuma 'ya'yanta sun zamo 'yan uwansa na shayarwa. Hakanan yadda dai ya haramta a nasaba bakwai ɗin nan, haka ya haramta. To duk waɗannan idan mutum ya kamanta wani daga ciki da matarsa, to hukuncin ya hau kai.
Amma malam, kamar in ka ɗauki ila'i haka, ƙauracewa mata da mutum zai yi rantsuwa yayi, ko kuma sakinta kafin ya komo da ita, duk za ka ga mijin ya ƙauracewa matar haka. To shi idan yi wannan zihari ɗin, yaya zamantakewa za ta kasance? Za su dinga kwana ɗaki ɗaya ko abin da ya kama da?
To idan mutum ya wa matarsa zihari, abin da ya haramta a gare shi ta ɓangaren ta na farko shine ba zai ma sadu da ita ba asali. Na biyu kuma ba zai ma ji daɗi, wato ba zai je ya shafa ta ko ya rungume ta ko ya mata kiss. Duk wani abu da mutum yake wa mace don ya ji daɗi ba zai mata ba. Tunda Allah ce min qabla an yatamassa. Wannan yana ya haɗa da saduwa da duk wani abu da zai kai zuwa ga jin daɗi. Da haka kawai sai dai ya zira mata ido. Za su iya kwana ɗaki ɗaya, amma kowa gadonsa daban ko katifarsa daban ko ɓangarensa daban. Kuma wajibi ne ga matar in ta san wannan hukuncin ta hana mijinta, ko da ya zo wurinta ta hana shi. Kuma ta ce lalle kuma lalle sai ya je ya yi kafara, sai ya dawo ya ci gaba da mu'amala da ita. Idan ya ƙi, to cikin gurare guda 9 da za mu bayani a gaba inda alƙali yake da ruwa na ya kashe auren mace tsakaninta da miji, akwai wannan gurin. Saboda haka za ta iya kai ƙararsa kotu, a kira shi, a tilasta shi ya yi kafaran wannan zihari da ya yi domin ya ci gaba da mu'amala da matarsa, ko kuma ya sallame ta. A gan ya sallame ta ba sai ya yi kafara ba, tunda ba maganan kome da Allah ya ce ya koma zai ci gaba da mu'amalar aure da ita, a lokacin ne kafara ta zama wajibi a kansa.
Akwai wani tsawon wa'adi da za ta la'akari da shi idan ta ga an kai bai yi wannan kafara ba da sannan za ta kai shi ƙarar?
Wannan ya dangana ga ita matar. Wata za ta iya bashi lokaci ta ga yadda dai ita za ta iya jurewa. In ta ga cewa ba za ta iya jurewa ba, shine sai ta nemi a raba auren. To zihari zai iya zama an yanke shi nan take, kuma zai iya zama an sa shi a matsayin sharaɗi, ko kuma a sa shi a matsayin cewa zuwa gaba. Misali ya ce ke kamar gadon bayan babata ne nan da ƙarshen wata, kaga an sa lokaci. Ko kuma in kika fita to ke kamar gadon bayan babata kike. Ko kuma in ƙarshen watan nan ya zo kin zama kaza kaza kaza. Ko in biki aikata kaza ba, ko in na aikata kaza, ko in wane ya dawo, ya dangana zuwa ga aikinsa ko aikinta ko kuma wani abu daban. Sannan za a iya sa lokaci ko ya yi shi har abada. Ke ɗinnan kamar kaza ɗin babata kike zuwa lokaci kaza, lokacin ya wuce shikenan. Ko kuma ya faɗa ya shiru, kaga bai sa lokaci ba. Kenan macen tana iya neman ko dai a zo a gyara ko a rabu da ita. To abin da ke hawa kan wanda ya zihari na farko, haramun ne ya sadu da matarsa kafin ya kafara. Duk wanda ya zihari to ba shi da iko ya ƙara jiwa matarsa har sai ya kafara wannan. Abu na biyu, tunda haramun ne ya sadu da ita, to abin da yake ƙasa da saduwa ma, kamar wato ya ji daɗi da ita, to shi ma wajibi ne, kamar ya shafe ta ko ya rungume ta ko ya mata kiss ko ya taɓa jikinta, duk wannan ba zai yi ba sai ya yi kafara. Shine abu na biyu na mutum abin da ke hawa kan mutumin da ya matarsa zihari. Abu na uku, wajibi ne ya yi wannan kafara ɗin kafin saduwar, ba sai ya yi saduwar ya zo ya kafara ba. Dole kafaran ta zama kafin saduwar. Kamar da Allah ya ce wallazina yuzahiruna min nisa'i thumma yu'uduna lima qalu fatahriru raqabatin, sai Allah ya ce min qabl an yatamassa, kafin su ci gaba da mu'amala ta aure. Abin da ke abin da din kafara din, malamai sun faɗe shi abubuwa ne kamar yadda Allah ya lissafo su guda uku. Na farko, yanta bawa ko baiwa, shine tahriru raqaba din. In bai samu ba sai ya azumin wata 2 a jere kafin ya sadu da matarsa. In bai samu iko ba sai ya ciyar da miskini guda 60. Kowane miskini za a bashi mudu ɗaya wanda zai ishe shi. To waɗannan su ne kafaran abin da zai yi idan har mutum ya yi zihari da matarsa. Da abubuwan da za su jawo a ƙarshe su jawo wannan ziharin ya ƙare ko ya warware, na farko dai ya bada wannan kafara. Na biyu, idan ya sa masa iyaka lokacin ya wuce. Na uku muka ce idan ɗaya daga cikinsu ya rasu ko su biyun gaba ɗaya suka rasu. Idan mutum ya matarsa zihari sannan ya rasu ko ita ta rasu, kafin ya dawo ya ci gaba da mu'amalar aure da ita, to hukuncin zihari ya ƙare da haɗuwar kan malamai. To kaga a taƙaice kenan abin da ake nufi ga hukuncin zihari shine mutum ya nisanci irin lafazin da zai dinga faɗawa matarsa a lokacin da suke mu'amala. Amma idan zaman aure ya daɗi, mace ta ce wa mijinta baba, Wannan ba za a ɗauke shi a matsayin zihari ba, domin kamar soyayya ce ta yi nisa, amma shi ba zai dinga kiranta umma ba. Da haka mu kiyaye lafazi masu daɗi da muke gaya wa matanmu. Wajibi ne mu gaya wa matanmu lafazai mai daɗi, mu yi mu'amala da su kyakkyawa, amma mu nisanci duk abin da zai jawo kamanta su da mahaifanmu ko ga waɗanda suka haramta aure tsakaninmu da su.
To Allah ya saka da alkhairi. Nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa wanda ya ɗauki wannan nauyin shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.
من سجد سجوده، من شاد شهوده، بالذكر وآياته، من رفع راياته، مين غير طه نبينا.